ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد داري اللايقات الأتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تعالى عن سادة أهل الله أولياء من كاف إلى كاف. A yau muna zama na 82 insha Allah cikin mu a cikin Jawahirul Ma'ani. Muna magana akan tambayoyin da aka yi wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cikin kalimatil asuba, kalmomi wadda suke wanda ake neman warware su, a warware yadda ake nufi. Alhamdulillahi, ka ji manufan ga abin da Allah yake nufi akan kaza, ga kuma yadda waɗansu mafiya yawa masu tafsirai suka tafi a kai. Ana tambayan Shehu Tijjani kalma kaza yaya, menene kaza, me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza. Kamar a za kullu shay'in khalaqahu summa hada, kamar irin wayannan, kamar tambayan da aka masa innakum lasariquna na maganan yan uwan Annabi Yusufu alayhi salatu wassalam, ya faɗi duk ga abin da Allah yake nufi, wanda in ka dube shi zaka ga ya zauna daram a cikin maganganu, kowa kuma da irin yadda ya fahimci nashi maratibul fahimi, domin tafsiri ana fassaranta shi a wujuhun, yana da fuskoki da yawa, fuskoki da yawa. Wasu kaga shi yasa a nan aka sami masu tafsiri bin ra'ayi al-mazmum, bin ra'ayi al-mahmud, sannan tafsiri bil Qur'an. Duk za ka ga irin yadda ake nufi a cikin irin wannan tafiyan in Allah yadda. An tambayi Shehu Tijjani, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yau kamar yadda jiya muka yi magana akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tunda watan ya kama, to mun taɓa kaɗan akan maganan waye Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim wato shi baharun la sahila lahu ne. Shi alalaita shi'iri hal yaran nasu ma ara walakin sudurul arifi na kuburu. Alalaita shi'iri hal yaran nasu ma ara, yanzu ko mutane suna ganin abin da nake gani, walakin sudurul arifina kuburu, kirazan mazaje kabari ne na binne sirri. Shine ake cewa sudurul ahrari quburul asrari. Zukatan bayin Allah, kirazan bayin Allah muhalli ne na binne sirrin asraru, saboda sirrin Allah ba bayyana shi ake ba, ba bayyana shi ake ba. Sirrin bawan Allah ma idan mutum ya san abin da ake ciki, ba bayyana, ba kowane abu ne ake faɗa ba. Walaisa kullu ma'lumin yuqalu walaisa kullu majhulin yunkaru. Ba duk abin da aka sani ake faɗa ba, ba duk kuma abin da ba a san shi ba ne ake inkari. To za a sha wahala. In dai baka san abu ba kawai ka yi inkari, Ka sha wahala. Nawa sanin kan yake? Ya, kuma duk abin da ka sani ka faɗa? Wannan ba haka abin yake ba. Kowane abu yana tafiya ne alamin walihi, alamin ma'arifatihi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana tafiya ne, babu wani bawan Allah a cikin sanar da bayin Allah talle akan Annabi Muhammadu a duniya wanda ya yi irin abin da Shehu Ibrahim ya yi, babu shi. Babu wani bawan Allah wanda ya yi tallan Annabi Muhammadu ta ko ta ko'ina a duniya kamar Shehu Ibrahim, ba a samu ba. Ya ishe ka ka karanta, mutumin da yake karatu nake magana, ba ina nufin wanda bai san abin da ake ciki ba. Ya ishe ka sanin yadda Alburda take a duniya. Amin tazakkur jiranin bizi salami mazajita da ma'ajara min maƙulatil bidami. Ya ishe ka kaifa tarqaru qiyakal anbiya'u ya sama'u ma ɗawalatha asma'u. Ya ishe ka halilan ya uja bil muhasabi wanzila. Ya ishe ka ka dubi ƙasa idu da aka dinga yi na yabon Annabi Muhammadu a duniya. Mai Alburda, ka ga yadda ya yi a ƙasan Larabawa, a Misira, yadda ya yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yadda mai Ishiriniya, mutumin Andalus, ya yi yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ishe ka ƙasa idu wanda aka dinga yi. Amma Shehu Ibrahim daga shekara 60 zuwa yanzu, daga shekara 60 zuwa yanzu a Najeriya ba a duniya, sai da diwani ya danne kowanne. Sai da diwani ya danne kowanne. Wani ma aka kira masa, yawancin mabarata mai kowa ya yi irin nasa. Amma shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya kawo nashi tallan ga yadda Annabi yake, duniya ta karɓe shi. Ba a sami wanda duniya ta karɓa kamar nashi ba, da a samu ba inda a gwada mizanin shi'ir. Kuma ka duba a ƙarshen, a cikin diwaninsa, ka ɗauki a ɗaifin sara ko ka ɗauki Sairul Kalbi ila Mustapha Hibbi, ka ɗauki wa'innan wanda kaman su wani ta'ij ne aka rairayo wasu abiyatu aka ajiye su daban suke. To za ka ga a cikin gol ɗin ma ashe gaskiya ne, akwai abin da suke kira jauharun lam sama. To wa'innan bayan a yabo, to da wajen kuma yanda ya nashara ƙablu Afirka ga baki ɗaya, ko in ce mafiya yawa sunnan ƙablu sai da ta yi kusan mutuwa, amma sai da ya dawo da ita. Shi Ibrahim ne shi ne ya dawo da ita, wanda aka yi ta yaƙi da shi a Najeriya akan ba a da ƙablu sunan Annabi ba ne, ya dawo da ita. Aka yi ta ɗaure almajiransa saboda ƙablu, amma ya tsaya. Wanda ya yi littafi a kan haka, littafi ya rubuta a Kano, aka iya gabatar da littafin. Ya isa Yadda ya ƙassama mauludin manzan Allah, wanda duniya ta sake ɗaukan salo na maulidin Annabi wajen tallan soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya isa. Wa'innan ayyukokin ya isa yadda malami sai ya tumbatsa ya zama wani abu a duniya wanda ake jin babu kaman shi, ya dawo ya zama almajin Shehu Ibrahim ne. Ya dawo ya zama almajirin Shehu Ibrahim, kuma a ƙarar da shi Allah da manzan Allah. An yi manyan malamai a duniya, amma an yi manyan malamai. Saboda haka ita ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙa ce ta malamai dama. Ɗariƙa ce ta malamai. Ɗariƙan Tijjaniya sai zama ɗariƙa ce ta malamai. Malamin da bai bi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba kuma, wallahi sai ya faɗi. Sai kaga a ɗariƙan sai ya zamo wanda yake faida shine yake masa madadi, yake ƙarar da shi duk iya ƙarfinsa, duk iya yadda ya tafi. To wa'annan abubuwan kawai, alhamdulillahi, ya ishe mu mu gane ashe Shehu Ibrahim ya zo ne ya yi tallan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi kuma abin da duniya ba ta yi ba. Duniya ba ta yi ba, domin ba a taɓa samun mutumin shi kaɗai a tarihin duniya kaf, in ka nemi mujam na tarihin duniya, a samu mutum ɗaya ‘ya'yansa na cikinsa ba bayi ba, ‘ya'yansa na cikinsa, ‘ya'yansa na cikinsa 47 sun haddace Alƙur'ani, daga kan shi aka fara. Daga kan shi aka fara. Idan 'ya'yan sun yi yawan haka, to ba a samu kamar haka ba. Daga kansa ne aka samu kuma almajiransa su kuma wanda 'ya'yansa suka kai 60 da shi kuma ya roƙi Allah ne, Allah ya sa ƙur'ani ya zamo shine karamarsa a duniya. Shehu Ibrahim, wannan Allah ya amsa masa. Daga jikin almajiransa aka samu almajiri ɗaya wanda yake da 'ya'ya sama da 60 da dukkansu hafizan Alƙur'ani ne. Gida biyu sun bayyana, gidan Shehu Ɗahiru da gidan Halifa Ishaqa Rabi'u. Shi na Halifa Ishaqa Rabi'u ba su kai hakan ba, amma na Shehu Ɗahiru sun wuce, wanda 'ya'ya da jikoki gidan Shehu Ɗahiru sama da ɗari nawa wanda suka haddace Alƙur'ani a yanzu, wanda wannan duk aikinsa ne. Ba taɓa samun wani wali a duniya wanda ya haka ba, ba a taɓa samu ba. Wannan Shehu Ibrahim shine na farko, ba a taɓa samu ba. Ya isa mutum abinda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi daga cikin aikinsa, yadda duniyar kaf gabaki ɗayanta kowane wali da kafa yake tafiya, ko a kan jaki, ko a mota, ko a wani abu, amma a zamaninsa ne jirgin sama ya fara motsi. Aihuwansa da shekara 5 ko da shekara 7 jirgin sama ya fara motsi. Saboda haka Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasa 192 ne. A cikin ƙasashen da Shehu Ibrahim ya zaga ya kewaye duniya, saboda wannan karamar da Allah ya turo shi da shi, ya zaga sulisai kashi biyu na ƙasan duniya wanda ya tafi ya je ya nuna ƙasan duniya, ya zaga biyu. To wannan ya isa. Shehu Ibrahim ne ya yi haka. Kuma duk gurin da ya je sai kaga tallan Annabi ya kai shi. Tallan Annabi ya kai shi, wanda yana faɗa tafiyarsa Farisa, yana cewa ya shiga Faransa, ya ga abubuwan da yake gudana. Lokacin da ya tafi aka sauke shi a hotel, irin kiɗansu na rawan da ake yi na abubuwa, hasken wutan da shi yake siffanta manzo Allah kuma. Da shi ake yin tasarrufi ake siffanta manzo Allah. Ya kai muhallin da daga nan ya tafi China, wanda ya tafi China aka samu musuluncin wayanda suka shiga musulunci masu yawan gaske a garin China, almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka kira shi don neman a shirya a yi tallan kwaminisanci, saboda sun yi tunani a duniya akwai wani mutum za a samu wanda mutumin zai zamo shi kaɗai ne an yadda da shi, yana da a ce yana da komi da komi, kowane irin ƙabila sun yarda da shi a duniya. Da aka yi bincike sai aka samu babu wani mutumin da yake da wannan charisma irin na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Aka ɗauko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, dalilin tafiyan da yake kenan, wanda ya fita daga daular Larabawa, wanda sai da aka yi canjin jirgi bakwai, ƙasa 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 ƙasa, wanda ya je shine har ya tafi China. Aka taru aka zo aka ce masa a Barhama Job yana tare da shi a cikin wannan tafiya, dama duk sakataren tafiyansa ne. Sannan Sani Awal jagoran tafiyarsu ne. Ya ce suna zaune da Shehu Ibrahim, amma shugaban China suna zaune a can gefe, su kuma suna zaune a nan, an tsare, suna magana da Shehu Ibrahim da shugaban China. Ya ce ba tafinta, shi shugaban China yana magana da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim yana magana da shugaban China, amma ba a tambayi da wani yare suka yi magana ba. Ya ce Barhama Job ya ce yana zaune aka yi wannan, ma suna magana da Shehu Ibrahim da shugaban China. In yi mara magana ya mara magana, in yi mara magana ya ce, amma su kuma su tambayi Shehu Ibrahim, Shehu da wani yare kuka yi maganan nan ba. Shi kuma bai san cewa shugaban China yana jin Larabci ba. Ya ce wannan maganan an yi, kuma suna kallon su ne ake maganan, su biyu suke zaune suke maganganunsu, wannan ya faɗa, wannan ya bada amsa, wannan ya faɗa, wannan ya bada amsa, su biyu, amma kuma ba wanda ya shiga tsakani ya yi tambayar. Ce a wannan lokacin ne ya tambayi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya musu tallen kwaminisanci, za su ba shi duk abin da yake buƙata a duniya. Shine dalilin tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibuhu wal muhdasatu falala. Shine ya faɗa musu kundin duniya wa ma kardalan wa kurdin duk ƙasan duniya irin kwaminisanci wanda suka shirya irin dokokinsu. Shehu Ibrahim ya waƙe shi gaba ki da ya faɗa masa, ya ce to ka bar wa'innan duk, ka kama kitabun minan lahil jalili jalalahu wa ma ba'dahu. Dukkan magana ya ce ƙilun wa ƙala, faɗa ne kawai. To Shehu Ibrahim ne ya faɗa masa wannan shugaban abin nan. Saboda haka Shehu Ibrahim namiji ne a cikin mazaje, mazajen ma namijin mazajen mazajen mazaje. Ko mutum ya so ko bai so ba, ko ya ji daɗi a faɗa ko ya ji haushi a faɗa, ba a samu namiji kamar shi ba, ba a samu namiji kamar shi ba, wanda ya fito, wanda shi kaɗai ne. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a 1988 1958, 1958. A dalilinsa shi kaɗai ya yaƙi sojojin mulkin mallaka da akan yancin Afirka. Shi kaɗai ne, saboda sun yi magana wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, suka ce manzan Allah terrorist ne, wa billah. Wannan kalman da aka ga hoton guda ɗaya ne wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda ya hayayyako kaman zaki zai kama kura ko zai kama wani abinci. Hoton guda ɗaya ne a duniya. Wannan faɗan wannan maganan ne ya fito ya ce in kuwa suka faɗi wannan kalman to su faɗa. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya taso daga Makka zuwa Madina, a gaya mar gidan waye kwata, waye kora, waye ma kaza, waye ma kaza. Ce a faɗa in akwai wanda ya isa ya faɗa, in ko bai yi ba to saboda haka su maha'inta ne, macuta ne, masu kaza ne. 20 dole za su fita su bar ƙasar nan. A ƙarni na 20 dole za su fita su bar ƙasar nan saboda zaluncinsu. Sun yi kaza, sun yi kaza, kun ebi matanmu da 'ya'yanmu kun bautar da su. Bayan kun ebi 'ya'yanmu da matanmu kun bautar da su, kun nuna cewa su ne suka yi kaza, su ne suka yi kaza, su ne suka yi kaza. Sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗa ya ce musu to a wannan tsarin da kuke ganin kunyin dole za ku bar musulmai da musuluncinsu, ku bar kristoci, ku bar masu bautan gunki, kowa ya zamo shine shugaba a garinsu, wanda suka fi rinjaye su zamo wanda aka yarda da su, su zamo musulmai da musuluncinsu. Wannan shine dalilin yanci da ya faru daga Ghana 1958. Wannan shine dalili. Wannan rikicin shi ne Shehu Ibrahim ya ce musu to ba yanda za a yi ƙasar nan za ku bar ƙasar dole. Shehu Ibrahim ne ya kori masu mulkin mallaka daga Afirka. Da wannan shine kuka ji maganan terrorist ya ɓuya, ba a sake faɗa ba sai wani tsawon shekaru tukunna. Shine Shehu Ibrahim dalilin da ya sa kenan aka shirya a kashe Shehu Ibrahim ai. Wannan shine dalilin. Faransa suka sa shi a gaba, aka rasa yadda za a yi da shi a duniya. Sai aka shine shugaban Kwame Nkrumah, shugaban Ghana na farko. Wannan shekarun da ya yi daɗin wannan mulkin, daɗin abin da Kwame Nkrumah ya yi, a Shehu Ibrahim ya yi, shine dalilin cewa ya ba shi duk shekaran da yake kan mulki zai ba shi mutane goma goma su dinga tafiya aikin haji. To daga Ghana ne ya je Ghana ya fita yana tafiya aikin haji, shine ya ga Yahudawa suna rubuta, suna karanta Alƙur'ani a cikin jirgi. Shine ya kira su, sai ya duba Alƙur'anin, sai ya gani, ya karanta Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe. Wannan a 1960, a 1960, 62 ne ko 61 ne, na mance, amma abin yadda yake kenan. Da ya karanta sai ya je sami, da ya je aikin hajji shine ya nemi a Halilul Husri da Abdulbasit, ya tambaya suna aikin haji, ce eh sun zo aikin haji. Sai ce yana son ganin su. Shine dalilin sa a yi karatun Alkur'ani a Garmaho, a yi karatun Ƙur'ani a Garmaho.
Shekara 3, 1961 ne aka yi wannan. A 1961 ya je sa su, ya ce da Allah yana son su karanta Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani a Garmaho a Afirka gabaki ɗaya. Afirka gabaki ɗaya Shehu Ibrahim ne. Sannan daga gidan rediyon Senegal ya fara ba su su fara sa karatun Alƙur'ani a Garmaho, ya musu ramana, ba wani abin da zai same su. Saboda haka mutumin da bai san aikin Shehu Ibrahim ba bai sani ba. Bai san aikin Shehu Ibrahim ba bai sani ba. In kuma mutum duk wannan abun yana rubuce a cikin tarihi, yana nan a rubuce, kuma littafin yana hannunmu. Ba wani ka je nisa ka ce kana tambaya baka samu ba. A yana hannunmu kuma yana nan. In akwai wanda ya fara yi a duniyan a faɗa, in akwai wanda ya fara yi a Afirkan a faɗa. Saboda haka wannan shine yadda
Ai da ɗin wataƙila da an samu challenge.
Ai kullum gashi nan, ai duk komi yana nan. Sannan har aka dawo na Najeriya, alaƙan Shehu Ibrahim da Sarkin Kano Ado Bayero, duk waƙen shi kuma Shehu Tijjani Inyas shi ya rubuta dukkan abubuwan da ya faru a Faransa. Duk wani waƙi'an da ya faru da hotonsa kuma aka yi, da hoton Shehu Ibrahim, da littafin shi ma yana hannuna. Daga Faransa Shehu Tijjani Inyas ya bawa, ya turo aka kawo na Alhaji Sani Sulaimanu. Ninawa ni ta wajena ne na yi photostat wa Mala Abubakar Bafulatani, saboda duk ga hoton, ga abubuwan da yake faruwa, har rikicin gidan Sokoto, har rikicin da ya faru a Najeriya gabaki ɗaya, alaƙan har zaman taron da aka yi na 'yancin Najeriya, hoton yana nan. Har yadda aka yi wanda Shehu Ibrahim ya fara zuwa Najeriya, hoton yana nan. Ga wanda aka zo, ga yadda aka same shi, ga wanda aka yi, ga yadda aka shiga wajen Sarki Alhaji, duk ina da shi, kuma duk yana hannuna, kuma da hoto, ba wai lokaci kaza lokaci kaza, da hotonsa, duk da hoto. Kuma Shehu Tijjani Inyas shi ya buga littafin a Paris. Saboda haka abubuwan da ba za a gaya mana kawai dai a yi mana shiru kawai, yawwa. Saboda haka wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma mun gode, za mu shiga karatu insha Allah. Allah ya kara mana son Annabi, Allah ya sanar da mu Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, Allah ya kara mana son su, Allah ya kara mana son su. Idan Allah ya sa muka so Shehu Ibrahim, to karuwanmu da son Shehu Tijjani ya karu, karuwanmu da son manzo Allah ya karu, domin su suke mana tallan annabin. Wasaltuhu radiyallahu anhu an ma'ana qawli ta'ala, an tambaye Shehu Tijjani ma'ana qawlu ta'ala la tuftahu lahum abwabus sama'i. Me yake nufi la tuftahu lahum abwabus sama'i? Al'aya, ba a buɗe musu ƙofofin sammai. Ma hadisu Adam alayhi salam, tare da kuma hadisin Annabi Adamu cewa Adamu alayhi salam fi sama'il ula, an ce ba a buɗewa kuma an buɗe. Kun gane abin da ake nufi? A'a, la tuftahu lahum, mutane ba a buɗe musu ƙofofin sama, ai ba sa shiga sama ko? Eh, sama fa, saman da ake faɗa saman sama, yawwa, ba saman muna sama ba, yawwa. Shi abuwabu sama'i wato wani karatu ne. Shi saman da kake gani saman ba shi ake kira sama ba. Eh, amma sunan shi kenan sama, tunda shi yana sama da mu. Eh, irin ɓacewar mu ne a wajen yan izala. Eh, mun ɓace. A ba mun ɓace ba ne, mun ɓace musu ne. Jiki baya shiga sama, ruhi ne ke shiga sama. To amma jikin Annabi Muhammadu ai ba haka ba ne. Kaga subhanallazi asra bi abdihi layla min almasjid alharami ila masjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu. Mun gayyace shi mun nuna masa ne. Kaga amma in aka zo saman za a kwankwasa, sai a ce waye?
Sai ya ce Jibril ne. Ya ce kai da wa? Ya ce ni da manzo Allah. Lokaci yayi ne. To kaga tuftahu lahu abwabu sama'i, tare da shi zillun mamdudun ne, shi inuwan Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai da ya tafi, da ya tashi dawa an sake cewa waye, saboda haka an gangaro. Amma da za a tafi an ce waye, saboda isti'izani, neman izini, la tuftahu lahum abwabus sama'i. Shine kaga la tuftahu lahum abwabus sama'i. To amma a nan abin da ake nufi ka gane, wa haulahu nasmu banihi, Annabi Adamu duk da yake ‘ya'yansa gaba ɗaya kamar a cikin ajiyunsa suke, a tafin hannunsa suke, tare da shi suke. Wa hauluhu nasmu banihi, ‘ya'yansa suna tare da shi. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi ilam anna ruhal insani, ka gani, shi ruhi na ɗan adam, min haisu ma hiya hiya, ta gunda take, yamkinu laha ta tara'a, zai yiwu a wajenta ta yi gani fi anin wahidin, gani ɗaya, fi amkinatin shatta, gurare daban-daban. La yasabu alaiha hadha alqadar, wannan ba wani abin da zai mata wahala. Wa kaunuha tahta al-ard, domin tana ƙarƙashin ƙasa, la yasabu alaiha, babu abin da zai yi wahala cikin ganinta an ta tara a fauka sama, ta kalli sama. Hadha jawabul awwal, wannan shine jawabin farko, amma kuma ba dole ba ne ka gane abin da ake nufi. Nan abin da ake nufi, daga nan ƙasa shi ɗan adam yana da rai hawa biyu ne, ko in ce rai hawa uku ne, ko in ce rai hawa huɗu ne. Rai in aka ce maka rai a suna, sunan shi rai, amma akwai sulɗani, akwai ruhul haiwani ko ruhul haiwani, akwai kuma rai wanda ake ce masa ƙudisi a cikin rai, wanda akwai wanda ake kiransa sulɗani, sulɗani, haiwani, nafsul haiwani, haiwani, sulɗani, rau, haka suke a jikin ran, amma dukansu ana kiransu rai. Saboda haka kaga ai mutum yana tashi daga nan ya tafi sama, wa yake buɗe masa ƙofa? Kamar yadda a ɗakin ka in kake fita ɗin nan, babu ba baka rasa ƙofan fita ba, a ruhi yana fita haka, amma in an haɗa shi da gangan jiki ya haɗu ya zama wani abu, to akwai buƙatuwan buɗe ƙofa. Amma shi kaɗai ya tasarrafa kaifa sha'a. To abin da ake nufi, annafi amrun nubu'ati, cikin lamarin annabta, ala arbabiha afdalu salawatu wassalam, annahu yata'atalahu fi anin wahidin, yana zuwa da shi cikin lokaci ɗaya, an yaral alamu kulluhu bayna yadayhi, shi nubuwa yana kallon komi a gabansa ne, an yaminihi wa an shimalihi, qasihi wa danihi, dama da hagunsa, yana ganin wanda yake nesa da wanda yake kusa, duk waje ɗaya ne. La yasabu alaihim haza, babu abin da yake wahaltuwa cikin nubuwa, saboda jikin nubuwa ba jiki ba ne irin naka. Fa kaunu Adamu alaihi salatu wassalam, kasancewa Annabi Adamu, wa huwa rasulullahi, manzan Allah ne, wa halifatahu, kuma halifan Allah ne. To tunda rasulu ne, halifa ne, yaran nasbu banihi, yana ganin ‘ya'yansa, alaktilafi ɗabaƙatihim, ko da sun kai kashi nawa ne, ɗabaƙa kaza za su zo su wuce, wannan su zo su wuce, wannan su zo su wuce, wata bayinu maratibihim, da kuma martaban su yadda ya samu tabayuni, waqti lafi amkinatum, da wajen su, bil qurbi wal bu'di, ko nesa ko kusa, suna ganin su. Haka ne ko? Ya yarahum kulluhum hazuhu, dukkan suna ganin sa a gefensa ne, an yamini wa an shimalihi, hannunsa da damansa da hagunsa ne. Wa huwa min hadha haddi, ta wannan haddin, allazi zakarnahu, shine muka ambatan maka kaman haka. Annabi Adamu ba ɗansa da bai sani ba. Saboda haka ai Annabi Adamu ya tafi sama, an gan shi a saman farko, shine a sama, sama ta farko, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, Sama ta bakwai duka ai annabawa ne aka jejjera ana. Ai Annabi Adamu kuma shine baban kowa ai. Saboda haka tunda shine a saman farko, ashe la tuftahu lahum abwabu sama'i. To amma kuma gashi nan an buɗe masa abwabu sama'i saboda shi annabi ne, halifa ne. An gane? Kulta ya ce wal ishkalu bainal aya, abin da yake iskali tsakanin ayan da hadisin, huwa anna arwahal kuffari, ran kafirai, la tuftahu laha sama'u, ba a buɗe musu kofofin sama. Su a ina suke? Shine hadisin inna lillahi inna lahu silsilatani, silsilatan, silsilatun fis sama'i wa silsilatun fil ardi. Da kafirai da muminai ana cire ruhinsu ne. Kaga magana ruhi ne ake magana, la tubta lahum abwabus sama'i. To kaga tun da la tubta abwabus sama'i, to su ruhin iyayen annabawa da muminai su yana ɗaukar su ne zuwa jannatu. Su kuma wannan kafirai su kuma ana ɗaukar su ne fi darkil asfali ai. Inna ibn adama lahu silsilatani, dan adam yana da sarƙa guda biyu ne, silsilatun fis sama'i wa silsilatun fil ardi. Ɗaya silsilan tana jan shi ne zuwa ga sama, ɗaya kuma tana ƙasa da shi ne. To silsilan da ke ƙasa, kaga a nan anna arwahal kufar la tuftahu lahum abwabus sama'i kenan, ba a buɗe musu ƙofofin sama kenan. Ka gani, wa Adamu alayhi salam yaraha, amma yana kallon sa an shimalihi, ta hannun hagunsa, wa fi sama'i, shi kuma yana sama, amma yana kallon su ga sunan a hannun hagu. Kaga sun zama ashabul mash'ama kenan. Wannan kuma sun zama ashabul maimana. To maimana suna sama, ga sunan kuma tubtaulau abwabus sama'i. Ƴaƴan Annabi Adamu ne, dukkan Annabi Adamu ne ya haifi kafiri da musulmi ai. An gane magana? To tun da haka ne, to kaga wannan nan ɓangaren ashabul maimana musulmai ne, ashabul mash'ama kafirai ne. To saboda haka su la tubtaulam abwabus sama'i, ba a buɗe musu kofofin sambai, saboda haka sun yi ƙasa. Fa hadha huwa ishkalu alladhi ajaba anhu. Wannan shine Shehu Tijani yake nufi ya amsa. An gane? Yawa, shine iskalin da radiyallahu anhu inta. Wasaltuhu, an da mai Shehu Tijani radiyallahu ta'ala, hal fi ajdadihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin kakannin manzo Allah alaihi salatu wasalam, man laysa bi mu'minin, akwai wanda ba mumini ba, kamar yanda gwano da shugaban mahaukata, ɗan jahilai, ɗan banza, ‘ya'yan banza suka fahimta. Kama yi fahimu minal juhali, kamar fahimtar jahilai, ba ahli siyari, wanda ba su fahimci me sira ba, min jalbihim li kasratil akhbari, wanda suke jawo labari sahiha ko gairi sahiha, ko ingantacce ko ba ingantacce ba, su makala shi ga Annabi Muhammadu. Kaga fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijani ya ce, ku ji, waye sunan ɗan tamoran nan jan gargari, waye sunan Dutsen Tanshi, waye sunan Jalo, wani ɗan iska ne kowaye shi, in dai zai taɓa janibin Sayyidina Rasulullahi, to asalinsa sai ka same shi asali bai da iyaye, ko uwar ya makale yana da uwa da aure ta ci amana, ko kuma ɗan dandi ne, ɗan takari ne aka haife shi, wanda bai iya gane ma waye ubansa ba. Amma babu wani dalilin da Allah zai tsarkake Annabi Muhammadu wani shege ya zo ya ce bai yarda ba. Wannan karatun ma na son fara shi sabo, ba na son yi shi sabon karatu, zan yi shi kawai. Eh, in Allah yadda wannan gobe zan yi karatun kawai. Eh, zan fi fitar da menene a ciki.
Saboda mutane su gane, ka gane kawai. Nassin Qur'ani ya nuna maka falamma ta bayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da yake magana akan Annabi Ibrahim da babansa, falamma ta bayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, sai gashi nan a ƙarshen rayuwar Annabi Ibrahim kuma yana cewa rabbi gifirli wali walidayya walil mu'minina, a suratul Ibrahim. Bayan Allah ya nuna masa ba mutumin kirki bane, ya fita hanyarsa, ya fita hanyarsa. Sai kuma gashi nan a ƙarshe Annabi Ibrahim, Allah ya taɓa yin umarni wa annabi yaƙi, sai kuma gashi nan yana cewa rabbi gifirli wali walidayya walil muminina. A ce karka ce karka yi magana ka yi, to abin annabtan ya zama wasa kenan. To wannan shine. To wannan ina son zan fitar da karatun kawai, zallan karatun haka nake so, in Allah hakan ya yadda ya ba da dama mutane su gane mutanen nan makiya annabi ne. Makiya annabi ne. Tsakaninsu da annabi fahimtar babu daɗi. Babu daɗi. Amma wannan wa izqala Ibrahimu la abihi ne. Shehu Ibrahim ga abin da ya faɗa, Shehu Tijjani ga abin da ya faɗa, kuma abin da Shehu Ibrahim din ya faɗan hakan abin yake. Wa iz qala Ibrahimu li ce wannan ba, yace Qur'ani ba gwari bane. Ba yanda za a yi, yanda muke tare da ku nan kowa ya san kowa a cikin garin, kowa ya san kowa, gari ne ba wani guri bane daban. Wa iz qala Ibrahimu li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa, haka ya kamata ya ce. Amma in ya ce Azara, to kanin baba ne kowa. In ya ce li abihi kawai, wa iz qala Ibrahimu li abihi, in lokacin da Ibrahim ya faɗa wa babansa, ai an san waye baban. Amma in har yayi tamizi ya ce babansa wane, to baban suna da yawa. Eh, shi ne. Eh, baban suna da yawa. Eh, ƙur'ani haka yake. Kuma wayannan abubuwan su za su tabbatar maka da ka gane wayannan mutane aihuwan guzuma ne. Ya Allah ya kare mu. Albarka annabi. Zan tsaya a nan saboda mu warware wannan. Albarkar sayyidina Rasulullahi. Li halaka man halaka an bayyinatin wa haya man hayya an bayyinatin. Wanda ya ji haushin an taba annabi, to mu kuma mun taba uban shi. Yawa yawa, wanda in dai baka damu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun zabi Annabi Muhammad akan shasiyatin kowanne dan iska. Eh, mun zabi Annabi Muhammad. Eh, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya kiyaye mu. Ana halakar da mutane da wawan tunani, wawan tunani mala, wawan tunani. Allah ya kiyaye mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatib lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadari midar lazim salatan tamla al azala wal abada az-zamana wa makana madrubatin fi kulli adadin bi adadin ma fi ilmika ya wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil fatiha.
Allah ya ba da lada.
Hakin.